Institute Abu Yasir, makaranta ta yada ilmi gun kowa.
Institute Abu Yasir, makaranta ta yada ilimi gun kowa.
Ya ‘yan uwa, kuma amsa kiran Abu Yasir, ma'ahad da ke darussan nusar da mu dahir, kan yadda za mu bi manzo Mustapha ɗahir, ɗan Abdu wanda ba a yi tamkarsa tsarki ba.
Ku zo al'umma, ga darasin hadisi na manzan Allah.
Ku zo al'umma, ga darasin hadisi na manzan Allah.
Kira ne ga kowa da maza da mata, ku zo ga dama ga duk mai rabo, ga darasin hadisin ma'aikin Allah.
Ku zo al'umma, ga darasin hadisi na manzan Allah.
A nan Institute Abu Yasir, abin alfahar gun kowa, muradinmu ilmantarwa da shiryar da bayin
Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta mayar da al'umma hanyar gaskiya.
Ku zo ga wani albishir, ku ce goro gaba ɗaya, abin nan da kuke jira ya zo yamma da safiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Bayan haka, jama'a masu kallonmu da sauraronmu a ko'ina a faɗin duniya, a wannan cibiya tamu ta Abu Yasir Institute, muna muku sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan madda tamu ko wannan shiri namu na darasin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bayan wannan muqaddima, abinda nake so in fara magana akan shi a wannan zama ko a wannan mafari na wannan darasi mai albarka, kafin kowane mutum ya nemi wani ilimi ko ya karanta wani littafi, akwai abubuwa muhimmai wanda ya kamata ya sani dangane da wannan ilimin. Abu na farko, ya san menene shi wannan ilimin, maudu'in da ilimin yake magana a kan shi menene shi, ya ɗan san wani abu a kai komi ƙanƙantar shi. Sannan abu na biyu kuma, ya san wane ne mawallafin wannan littafin, domin sanin mawallafin littafi yana daga cikin abubuwan da suke taimaka ma ɗalibin ilimi wurin sa mai shauƙi da kuma kwaɗayin karanta abin da yake cikin littafin. Sannan abu na uku shine sanin littafin shi kanshi da wanda da zai karanta din, menene littafin ya ƙunsa, kuma menene ɓangarorin da suke cikin littafin, kuma menene abubuwan da malamin yake so ya isar na saƙo da yake cikin wannan littafi wanda ɗalibi yake so ya karanta. Waɗannan abubuwan guda uku suna da matuƙar muhimmanci a duk lokacin da ɗalibi zai fara karatu a kowane ilimi, ya zamanto ya san waɗannan abubuwa guda uku: sanin akan menene wannan ilimin yake magana, sanin wane ne mawallafin wannan littafin, sannan kuma sanin menene abin da littafin ya ƙunsa, menene asalin littafin a dunkule. A lokacin da ka san waɗannan abubuwan guda uku, kaman ka buɗe ma kanka wani makulli ne ko wata ƙofa daga cikin ƙofofi na fahimtar wannan ilimin da kuma gane abin da yake cikin shi. Wannan yasa za mu ɗauki waɗannan gaɓoɓin guda uku insha Allahu ta'ala, kamar yadda muke ganin su a nan a cikin muƙaddima, shine bayani akan maudu'in darasinmu na hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sannan bayani akan mawallafin littafin da muke so mu yi amfani da shi a wannan darasi namu, sannan kuma bayani akan shi littafin Wanda muka sanya shi ya zama shine muƙarrar na wannan darasi. Idan muka koma gaba ta farko, wanda shine mawdu'in da wannan darasin ya kunsa, shi darasin hadisi. Hadisi, kamar yadda malaman hadisi suke bayani, idan an ce alhadith, ana nufin shine duk wani abu wanda aka naƙalto daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ko dai maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, a ce manzon Allah ya ce kaza, ko kuma ayyukan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, a ce mun ga manzon Allah yana aikata kaza, ko kuma abin da aka yi a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah ya tabbatar, bai yi inkari ba. To waɗannan abubuwan su ne ake ce ake kira da suna alhadith, su ne hadisan manzon Allah alaihi salatu wassalam. Na farko shine maganganun shi, wanda misalansu suna da yawa kamar yadda za mu karanta a cikin wannan littafi mai albarka. A ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, innamal a'malu binniyat, ko kuma a ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, buniyal islamu ala khamsin. Duka wannan maganganu ne na manzon Allah ake naƙaltowa. Da haka abinda aka naƙalto na maganar manzon Allah sunan shi hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Haka kuma ayyuka na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, a ce na ga manzon Allah ya yi kaza, ko na ga manzon Allah yana aikata kaza, wannan shi ma sunna ne. Misalan shi hadisi ne shi ma, misalan shi suna da yawa a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kaman hadisin Abdullahi ibn Abbas ko hadisin Anas da yake cewa na ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya shigo garin Makka wa ala ra'sihi al-mighfar, ya sanya kwalkwali a kan shi, ana irin hula ta kwano wadda take kare mutum daga sara da suka a lokacin yaƙi. Da haka na ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya shigo da wannan a tattare da shi. To kaga wannan ba magana bace ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wani aiki ne ya ga manzon Allah yayi, ya ba mu labarin aikin. Da haka wannan aikin shi ma sunan shi hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Haka wanda zai zo ya ce na ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana sallah, ya karanta kaza da kaza a cikin sallah, wannan shi ma sunan shi hadisi, saboda ya ba mu labarin wani aiki ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan a ɓangare na uku, wanda shine abin da aka yi a gaban manzon Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tabbatar da shi, bai yi inkari ba. Abin da ya sa wannan shi ma ya zama daga cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam baya yin shiru akan abin da yake kuskure ne, baya yin shiru akan abin da yake saba ma addini ne. Da haka duk wani abu da aka yi a gaban shi ya tabbatar, wannan yana nuna cewa wannan abin daidai ne, wannan abin ba kuskure ba ne, wannan abin ba saɓan Allah ba ne, saboda shi la yaskutu anil haqq, manzo Allah baya yin shiru dangane da abin da yake gaskiya ne yayi bayanin shi, baya yin shiru anil batil, ba zai ga banna, ba zai ga wani abu na banna kuma ya shiru bai yi magana a kai ba. Da haka wannan yake tabbatar da cewa duk abin da manzon Allah ya ga an aikata kuma ya yi shiru bai ce komai ba, to wannan suna shi ma sunan shi hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan a taƙaice shine ta'arifin hadisi. Kenan duk lokacin da muka ce a hadisi ya zo a hadisi ya zo a hadisi, muna nufin abin da manzon Allah ya faɗa, ko abin da aka naƙalto cewa manzon Allah ya aikata, ko kuma abin da aka yi a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah bai yi inkari ba. Hadisi, kamar yadda muka sani, wahayi ne daga Allah, kamar yadda Alƙur'ani yake wahayi daga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah maɗaukakin sarki ya yi mana bayani a cikin Alƙur'ani cewa ya saukar ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Alƙur'ani, kuma ya saukar mai da hikima.
Wa anzalallahu alayka alkitaba wal hikmata wa 'allamaka ma lam takun ta'lam. Allah ya saukar maka da Alqur'ani, shine alkitab, wal hikmata, kuma ya saukar maka da sunna, shine hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Dukkan su wahayi ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Haka kuma Allah madaukakin sarki ya yi mana bayani cewa ya saukar da Alƙur'ani ne kuma ya aiko da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam domin ya yi bayanin abin da Alƙur'anin ya kunsa. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Mun saukar maka da azzikir, shine Alƙur'ani. Saboda me? Saboda ka yi ma mutane bayanin abin da aka saukar musu din. Hakan Alƙur'ani ya sauka, wane ne zai zo yi mana bayanin me Alƙur'anin yake nufi, menene saƙon da Allah yake isarwa a cikin waɗannan ayoyin? Shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bayanin nan kuma ko dai ya faɗa da baki ko kuma ya aikata a aikace. In Allah ya ce a yi sallah, sai ya zo ya sallah, ya nuna mana yadda ake yin sallah a aikace. Shi yasa yake cewa sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yin sallah. Da haka koyarwar hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tafsiri ne da bayani na Alƙur'ani. Alƙur'ani yana da buƙatuwa zuwa ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ba za a iya fahimtar Alƙur'ani ba ba tare da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba. Da haka wannan yake nuna mana mahimmancin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a musulunci da kuma rayuwar musulmi gabaki ɗaya, cewa su ne wahayin wanda yake Alƙur'ani da kuma hadisi ba sa rabuwa. Wanda ya raba su kamar ya raba wahayin Allah ne, ya yi imani da wani ɓangare kuma bai yi imani da wani ɓangare na wahayin Allah subhanahu wa ta'ala ba. Da haka wannan yana nuna mana mahimmancin wannan maudu'in ko mahimmancin wannan darasin, wanda za mu karanta wani ɓangare ne daga cikin ɓangarori na wahayin Allah subhanahu wa ta'ala, wanda shine wahayi na sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kamar yadda muka sani, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya rayu shekaru masu yawa. Daga lokacin da aka fara saukar mai da wahayi, ya rayu shekara 23 a duniya. Ya yi shekara 10, ya yi shekara 13 a Makka, ya yi kuma shekara 10 a Madina. Wayannan shekarun gaba ɗaya, abubuwan da manzon Allah ya faɗa da waɗanda ya aikata da waɗanda aka yi a gaban shi ya tabbatar, su ne aka tattara su, malaman musulunci suka yi aiki wurin tace su da rubuce su a wuri ɗaya, ta yadda mu ma idan muka zo daga baya za mu amfana da waɗannan ayyuka da kuma waɗannan maganganu na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda har zuwa yanzu a kansu ne muke gina addinin mu gabaki ɗaya. Bayan malamai sun rubuta littattafai na hadisi daban-daban tun daga farko zamanin tabi'ai, duk da a cikin sahabbai akwai wanda sun rubuta wasu abubuwa daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar su Abdullahi ibn Amr ibn al-As, kamar su Ali ibn Abi Talib da makamantansu. Suna da wasu abubuwa da suka rubuta ba sa so su manta daga wurin manzon Allah. Sannan aka zo zamanin tabi'ai, su ma suka rinka rubuta waɗansu abubuwa. Kowa yana rubuta abin da yake so ya ajiye, wanda ya ji daga wurin sahabbai a wurin su kuma suka ji a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da haka abubuwan suka yi ta tafiya har aka zo ƙarni na biyu, ƙarni na uku, wanda a waɗannan ƙarnonin guda biyu, ƙarni na biyu da ƙarni na uku, a wannan lokacin ne rubutu na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya shahara, ya bunƙasa, ya kai ƙololuwar shi. Aka samu littattafai daban-daban na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda daga a wannan zamanin aka samu kutubu sitta, aka samu Bukhari da Muslim da Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i da Ibnu Majah. Haka sauran littattafai wayanda suke kafin su da kuma waɗanda suka zo bayan su, duka suna tattara hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma wa'yancan, kamar yadda muka sani, manya-manyan littattafai ne, littattafai ne masu yawa, littattafai ne masu tsawo, wayanda suke ɗauke da hadisai dubunnai a cikinsu.
To bayan nan kuma zamani yana tafiya, sai malamai suka fara ganin akwai buƙatuwa zuwa ganin cewa a bi waɗannan littattafan, a rinka tsuntsunto waɗansu ɓangarori na waɗannan littattafan, wanda wannan zai taimaka a tattara wasu hadisai muhimmai kaɗan, wanda zai ba da dama ƙananan ɗaliban ilimi ko ƙananan yara ko kuma ma manya ɗin waɗanda suke da buƙatuwa zuwa ga wannan, ba su da damar da za su iya komawa zuwa ga waɗancan manyan littattafan, sai a tattara musu gwargwadon abin da suke buƙata. Wannan yasa malamai suka yi ta wannan aikin daga baya, sai mutum ya bi waɗancan manyan littattafan da suka gabata, irin su Muwatta Imamu Malik, su Musnad na Imamu Ahmad, irin su Kutubu Sitta ɗin, sai ya tsuntsunto waɗansu hadisai waɗanda suke bayani akan wata mas'ala ko wani maudu'i guda ɗaya, sai ya tattara su a wuri ɗaya, sai ya rubuta. Duka wannan saboda sauƙaƙa ma al'umma, a kusanto musu da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zuwa gare su, zuwa ga inda suke, domin su samu sauƙin amfanuwa da ita. Wannan duka yana da alaƙa da irin kwaɗayi da malamai suke da shi wurin ganin sun isar da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zuwa ga kowa da kowa. A wannan shine abin da ya haifar da samun irin littattafai na hadisi ƙanana a cikin al'umma. Sai ka ji an ce wane ya tace hadisai ya rubuta, ya ce gashi ya tattara hadisan da suke magana akan kaza. Wani yayi akan fiqhu, wani yayi akan jihadi, wani yayi akan mu'amala da ɗabi'u, kyawawan ɗabi'u, wani kuma ya tara yayi akan abin da ya shafi tauhidi da aƙida, ya bi ya tattaro hadisan ya haɗa su. Wani kuma ya cakuɗa gaba ɗaya ya yi duka. Duka wannan yana daga cikin hanyoyin da malamai suka rinƙa bi wurin ciro hadisai daga cikin waɗancan manyan littattafan. Amma dai abin da suke yi shine duk hadisin da suka kawo maka, sai su ce mai, sai su faɗa maka cewa rawahu wane, wane ne ya rawaito shi. Za a kawo hadisi misali, sai a ce rawahul Bukhari, Bukhari ne ya rawaito shi. Ana in kana so ka san hadisin da isnadin shi, waye ya faɗa ma Bukharin, shi ma wa ya faɗa mai, shi ma wa ya faɗa mai, har akai kan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai ka koma cikin wancan littafin da aka ce ma shi ya rawaito shi, ko a ce ma rawahu Muslim, ko rawahu Abu Dawud, ko rawahu Tirmidhi, ko rawahu Ibnu Majah da makamantansu. Da haka sai ka koma cikin waɗancan littattafan, sai ka je ka ga asalin hadisin, shi wannan malamin a ina ya ɗauko shi, ta yaya asalin hadisin ya zo. To wannan duka yana cikin hanyoyi na sauƙaƙa ma al'umma domin fuskantar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kuma amfanuwa da ita da kuma aiki da abin da yake cikinta. Haka wannan littafin namu shi ma malam ya bi wa'yancan littattafan da waɗansu ma waɗanda ba su ba, ya yi ƙoƙari ya tsuntsunto, ya ciro mana muhimman hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya tattara mana su a cikin wannan gabar, a cikin wannan littafi mai albarka, wanda yake littafi ƙarami amma kuma wanda yake ɗauke da girman fa'ida da girman amfani ga al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Haka a taƙaice wannan ita ce gabar mu ta farko wadda ta shafi bayani akan maudu'in shi wannan darasin, wanda shine hadisi. Mu san menene hadisin, kuma mu sanya malamai suke bi wurin wallafa irin waɗannan littattafan ƙanana. Suna bi ne su ciro daga asalin littattafan da aka rubuta manya na hadisi, sai su tsuntsunto su tattara.
Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta mayar da al'umma hanyar gaskiya.
Maza da mata ku zo ga dama ga duk mai rabo, ga darasin hadisin ma'aikin Allah.
Ku zo al'umma ga darasin hadisi na manzan Allah.
A nan Institute Abu Yasir abin alfahar gun kowa, muradinmu ilmantarwa da shiryar da bayin Allah.
Ku zo al'umma ga darasin Hadisi na manzan Allah.
Akwai sirrika masu yawa a wannan shiri mai girma, bayanin hadisai zai kai musulmi ga tsoron Allah.
Ku zo al'umma, ga darasin hadisi na manzan Allah.
Hadisan ma'aiki sun tara ilmin muka ba wai ba da zai sa mu san girman Rabbu har mai ta bautar Allah.
Ku zo al'umma, ga darasin hadisi na manzan Allah.
Ku zo ga iyaye manya cikin maluma sun shirya su kimsa mana ilmomin hadisi na manzan Allah.
Ku zo al'umma, ga darasin hadisi na manzan Allah. Ku zo al'umma, ga darasin hadisi na manzan Allah.
Kamar yadda dai muke bayanin gaba ta farko, wadda ita ce ta yi mana bayani dangane da maudu'in wannan darasi namu na hadisi, yanzu za mu tsallaka zuwa gaba ta biyu. Yana da mahimmanci, kamar yadda na faɗa a farko, duk lokacin da za ka karanta wani littafi ka san wane ne mai littafin, wane ne shi, littafin wa za ka karanta, menene matsayin shi a ilimi, menene kuma maganganun da malamai suka yi a kan shi, ko kuma aƙalla menene rayuwar shi, a ina aka haife shi, yaushe aka haife shi, yaushe ya rasu. Sannan banda wannan littafin da zaka karanta, waɗanne littattafai yake da su na ilimi wanda al'umma suke amfanuwa da su. Wannan shine abin da za mu yi a wannan gabar. Mun san cewa littafin da za mu karanta shine littafin da aka fi sani da Al'arba'unan Nawawiyya. Wannan littafi, mawallafin littafin shine Al-Imamul Hafiz Muhyiddin, ana mai laƙabi da Muhyiddin. Sannan malami ne, gogaggen malami ne a ilimin addinin Musulunci a ɓangarori daban-daban. Ana mai alkunya da Abu Zakariya. Abu Zakariya, laƙabin shi Muhyiddin. Sannan sunan shi Yahya ibn Sharaf ibn Murri Annawawi. Wannan shine nisbar shi, Yahya ibn Sharaf ibn Murri Annawawi. Wannan sunan zai iya yiwuwa za mu zo mu yi tambayoyi akan waɗannan darussan da muka yi a wani lokaci ko a wata gaba ta gaba a cikin waɗannan darussan namu. Da haka duka abubuwan da muke faɗa ɗin akwai buƙatuwar duk wanda yake bibiyar mu a wannan makaranta tamu mai albarka, Abu Yasir Institute, ya zamanto yana riƙe waɗannan abubuwan. Lokacin da aka zo aka yi tambayan wane ne mawallafin littafi, za ka iya ba da amsa ko za ki iya ba da amsa akan abin da aka yi tambaya a kai. Da haka duka muhimmai ne, abubuwa ne muhimmai da suke buƙatar a riƙe su da kyau, kuma a san cewa za a iya ba da amsa akan tambayoyin da za su biyo baya a kansu. Sunan shi Yahya ibn Sharaf ibn Murri Annawawi. Annawawi shine nisbar shi, dangantakar shi da ake mai zuwa garin da yake rayuwa a ciki ko garin da aka haife shi. Ya fi shahara kuma da wannan nisbar, Annawawi, Annawawi. Galibi idan ka ce Abu Zakariya ko idan ka ce Yahya ibn Sharaf, galibi ba za a san wane ne ba, amma da ka ce Al'imamun Nawawi, kowa sai ya gane wane ne ake magana a kan shi. Annawawi ɗin nisba ce zuwa ga garin Nawa. Shi Nawa gari ne wanda yake ɗan wannan garin sai a yi mai nisba a ce mai Annawawi ko kuma a ce mai Annawawi. Duka ana yin wannan nisbar, ko Annawawi ko Annawawi. To amma ya fi shahara da Annawawi. Asalin garin shine Annawa.
Wani ƙauye ne daga cikin ƙauyukan da garin Hauran a ƙasar Suriya, a Sham kenan. Da haka wani ƙauye ne da yake ƙarƙashin garin Hauran a Suriya. Da haka Imamun Nawawi an haife shi ne a wannan yankin, an haife shi a wannan garin na Nawa. An haife shi a cikin watan Muharram, farkon shekara kenan, shekara ta 631 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ana kenan cikin farko-farkon gabar farko-farko ta ƙarni na bakwai. Da aka an haife shi shekara ta 631 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kenan Imamun Nawawi yana da kusan shekaru masu yawa da barin duniya. Yanzu muna shekara 1442, shi kuma an haife shi a shekara ta 631, shekaru kusan dubu da wani abu, a shekaru kusan 700 ko 600 da rasuwar shi, da haihuwar shi. Bayan haihuwar Imamun Nawawi, kamar yadda muka san wannan lokacin ko wannan yankin a wannan zamanin yanki ne wanda ya shahara da ilimi. Idan ana maganar ilimi a wannan yankin, to dole sai an sa yankin Sham a ciki. To Imamun Nawawi ya tashi da neman ilimi sosai, ilimin addini, ya kuma tsaya tsayin daka akan wannan al'amarin. Tun daga tasowar shi yana ƙarami ya fara neman ilimi, tun bai wuce shekara 10 a duniya ba ya fara neman ilimi. Da haka ya zama ɗalibin ilimi tun yana ƙaramin yaro. Da haka a haka ya taso, a haka har ya girma a cikin neman ilimi. Da haka ya bambanta da sauran ɗaliban ilimi a wannan zamanin da abubuwa muhimmai guda uku. Abu na farko shine irin dagewa da ƙoƙari da naci da Allah ya bashi a wurin neman ilimi. Wannan yana daga cikin muhimman abubuwan da Imamun Nawawi ya sha bamban da sauran ɗaliban ilimi a wannan zamanin. Allah ya bashi naci, juriya da mai da hankali a wurin neman ilimi sosai da sosai. Sannan wannan ya sa ma har malamai masu rubuta tarihin shi suna cewa yakan je darasi kusan 12 a kowane wuni. Tun daga safe ya je nan, ya je wannan, ya je wannan, yana da darasin kaza a wuri kaza, darasin kaza a wuri kaza, yana da darussa wanda suke aƙalla guda 12 wanda yake halatta a kowace rana. Wannan kuma yake nuna mana irin nacin shi da himmar shi, domin in ba ɗalibin da yake da naci da himma ba, a ce za ka halarci darasi 12 a wuni, to wannan ba ƙaramin al'amari ba ne. To Imamun Nawawi Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi wannan himmar, ya ba shi kuma irin wannan dagewar da mai da hankali a wurin neman ilimi. Sannan abu na biyu da ya keɓanta da shi ko ya bambanta da shi da sauran ɗalibai shine faɗin ilimi da yalwar ilimi da yake da shi. Ana ilimin shi ba ya taƙaita a wani ɓangare ɗaya na ilimi ba ne, ba ya taƙaita a hadisi ba ne kawai ko fiƙihu kawai ba ne, a'a, za ka samu yana da rubuce-rubuce a ɓangarori na ilmomi daban-daban. Ɓangaren ulumul Qur'an za ka same shi a ciki, ɓangaren ulumul hadith za ka same shi a ciki, ɓangaren fiƙihu sunna za ka same shi a ciki, ɓangaren fiƙihu ɗin shi ma za ka same shi a ciki, ɓangaren luga. Haka duka ɓangarori na ilimi daban-daban za ka samu Imamun Nawawi yana da ƙafa mai zurfi a cikin wannan ɓangaren. Saɓanin wasu daga cikin malamai da zaka ga cewa shi ƙwarewar shi kawai a ɓangare kaza ne. Amma Imamun Nawawi rahimahullahu ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki ya azurta shi da faɗin ilimi da yalwar ilimin, wanda ya kasance yana da ɓangarori daban-daban wanda ya ƙware a cikinsu.
Idan ana maganar ilimin hadisi, sai an ambaci Imamun Nawawi a ciki. Idan ana maganar fiqhun sunna, sai an ambace shi a ciki. Haka kuma idan ana magana akan ilimin lugal arabiyya, dole sai an ambaci Imamun Nawawi a ciki. Haka idan ana maganar ilimin ulumul Qur'an, ballantana kuma a shigo babin fiqhu, wanda duka wannan yana daga cikin ɓangarorin da Imamun Nawawi ya yi rubuce-rubuce a ciki. Sannan abu na uku da ya keɓanta da shi ko ya bambanta da shi da sauran ɗalibai ko malamai shine yana da yawan abubuwan da ya rubuta. Abubuwan da ya fitar ma al'umma na amfani suna da yawa. Gashi shekarun shi ba su da yawa a duniya, amma kuma in ka ga tarin abubuwan da ya rubuta na littattafai ya wallafa, banda sharhi da sauransu, za ka yi mamakin ya aka yi shekarun shi suka iya ba shi damar ya yi wannan aikin. To Allah ya yi ma rayuwar shi albarka, ya sa yana da abubuwa da yawa da ya bar ma al'umma suna amfanuwa da shi. Daga cikin littattafan shi da ya rubuta akwai sharhin da ya yi ma Sahihu Muslim, Al-Minhaj. Ya yi sharhin Sahihu Muslim gaba ɗaya. Haka kuma ya yi sharhin Sahihul Bukhari, duk da cewa bai kammala shi ba. Sannan yana da littafin Riyadus Salihin, wanda duk inda ka shiga a duniya, saboda albarkar da Allah ya yi a rayuwar Imamun Nawawi, za ka samu wannan littafin na Riyadus Salihin ya kai. Sannan yana da littafin Al'adhkar, shi ma littafi ne wanda ko ina a duniya littafin ya yaɗu. Littafi ne da ya gina rubuta shi akan zikirori na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da lokutan da ake yin su da wuraren da ake yi da makamancin wannan. Sannan yana da littafin At-Tibyan fi Adabi Hamalatul Qur'an. Sannan yana da littafin Tahdhibul Asma' wal Lughat. Sannan yana da wannan babban littafin wanda ake kamanta shi da jami'a. Littafi ne guda ɗaya, amma za ka iya ɗaukan shi a matsayin jami'a ce gaba ɗayanta. Shine littafin Al-Majmu Sharhul Muhazzab. Sharhi ne yayi na littafin Al-Muhazzab a fiqhu, wanda ya yi faɗaɗa ilimi mai girman gaske. Duk wanda ya karanta wannan littafin zai ga abin mamaki na ilimi da faɗin ƙwaƙwalwa da fahimta da Allah Maɗaukakin Sarki ya bayar ga Imamu Abu Zakariya Yahya ibn Sharaf Annawawi rahimahullahu ta'ala. Al-Imamu Nawawi ya rasu a watan Rajab na shekara ta 676. Watan Rajab shekara ta 676. Mun ji cewa an haife shi a shekara ta 631. Ya rasu a shekara ta 676. Shine rayuwar shi tsakanin shekara ta 631 zuwa shekara ta 676. Wannan shine muddar da Imamun Nawawi ya rayu a duniya. Kuma duk da wannan ƙarancin shekarun nashi da Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi, amma kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta shi da tarin ilimi mai yawan gaske, wanda har yau al'ummar musulunci suna amfanuwa da wannan ilimin da Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi. Da haka a taƙaice, a gurguje, wannan shine ɗan bayani a dunkulalle dangane da rayuwar mawallafin wannan littafi namu, wanda shine al'imamu Abu Zakariya Yahya ibn Sharaf Annawawi rahimahullahu ta'ala. Muna fata Allah Maɗaukakin Sarki ya yafe mishi, ya gafarta mishi, mu kuma ya amfanar da mu da abin da ya bari na ilimi, ya sanya mu cikin waɗanda suke karanta ilimi kuma su yi amfani da ilimin, ilimin ya zama hujja gare su a ranar alƙiyama, wanda za su samu shiga aljanna da shi. Wallahu alam. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu a ko'ina a duniya a wannan makaranta ta Abu Yasir Institute, muna fata za mu haɗu a darasi na gaba domin ƙarashe bayani akan gabar mu ta ƙarshe a cikin gaɓoɓinmu na muƙaddimar wannan darasi, wadda ita ce bayani akan shi wannan littafi na Al'arba'un Nawawiyya. Muna fata Allah Maɗaukakin Sarki ya sake haɗa mu da alkhairi.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, duk mai dafawa Abu Yasir, ilahu ka dafa marshi ma.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, duk mai dafawa Abu Yasir, ilahu ka dafa mar shi ma.
Tabaraka Allah mai baiwa, da kai ne ka buɗe zance na, domin kuwa kai ne mai ikon ya ɗaukaka wannan addina. Ka ƙara aminci gun manzan da ya yi bisharar aljanna ga duk mai ba da gudunmowa wajen yi wa al'umma hidima.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka.
Amincin Rabbu ka miƙo shi ga nasa iyalai har ‘ya'ya, gami da sahabban manzona da ba a barin su sahun baya, da rai da jininsu da kurɗinsu a kan Islam ba sa sanya, saboda irin hidimar da suka yi ya samu kasan Islam mu ma.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, duk mai dafawa Abu Yasir, ilahu ka dafa mar shi ma.
Kasidar yau ta musamman ce saboda waɗanda suke fama wajen hidimarsu ga wannan institute da shirinta yake girma. A dama da hauni, dare rana suke hidimarsu ta alfarma akan sha'anin ilmantarwa, sukan yi abin da ake nema.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka.
Dama hikima ta Abu Yasir ta ba da karatu mai zurfi ga dukkan al'umma, don mai akwai ya tayawa marar ƙarfi. Mu taimaki juna don mu haye siraɗin jahilci yafi. Waɗansu tuni suka amsa kiran Abu Yasir da hannun dama.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, duk mai dafawa Abu Yasir, ilahu ka dafa mar shi ma.
To find all of our content, as well as links to our social media platforms, visit www.abuyaserinstitute.org. If you have benefited from this work and would like to help us continue to create this content, consider donating to Abu Yasir Institute by clicking on the link in the description below this video or the donation link at www.abuyaserinstitute.org. We'd like to firstly thank Allah and His Messenger and all of the teachers from the past from which we inherited this knowledge. To the best of our ability, we have tried to offer you, free of charge, this educational material based on the most authentic sources of the religion of Islam. May Allah give back to all of our donors and volunteers and accept this noble effort from us. We ask Allah to increase everyone in beneficial knowledge.